Idan har ka kasance cewa talluka suna ɓata ma rai, misali zaka kunna data ne a wayanka, kana cikin amfani da ita, misali kana yin Facebook ko kuma kana yin WhatsApp, za a iya turo ma wani videos, zaka so ka kalle ta cikin MX Player ba tare da ka kai datar ka ba. Za ku ga cewa idan har ka ga kamar application irin su MX Player da data a kunne a wayanka, za ka ga wasu talluka suna bayyana ma, har wannan tallukan suka iya kai ka cikin wani bidiyo wanda za ka ga sai ka jira wasu times na sakanni kafin wannan tallan ya fitar da kai, kafin ya nuna ma hanyar da za ka yi skipping. To insha Allah a cikin bidiyon nan zan nuna maka hanyar da za ka dakatar da duk wani talla da yake bayyana ma a cikin wayanka in kana amfani da wayanka. Abin da za mu yi domin mu dakatar da wannan tallan shine za mu shiga cikin settings na kan wayarmu. Za ka je ka nemo settings na wayanka. Ga wanda bai san settings ba, bari in nuna maka settings. Wannan dan application din za ku gansa gashi nan an rubuta settings. Wannan abin shine settings. Za ku gansa gashi nan alama kamar sprocket na mashin ko kuma a ce freewheel na keke. Wannan shine settings. Kawai za ka zo ka danna kan wannan settings kamar haka. Kana danna kan settings nan kamar haka, kawai za ka zo ka danna wajen da aka rubuta network and internet. So kana danna wajen network and internet, idan ka shiga can ƙasa zaka ga wajen da aka rubuta private DNS. Idan kai naka bai kama a irin wannan fuskar ba, wasu wayoyin za ku ga sun bambanta da yanayin tsarin settings din wayana. Idan har naka ya kasance kamar haka, kawai zaka je wajen wajen da aka wajen kamar irin searching ɗin nan wajen, ka rubuta DNS ko private DNS, zai kama kamar haka. Kawai kamar yadda muke kuka gani gashi nan, zaka zo ka danna kan wajen da aka sa private DNS. So kamar yadda kuke gani gashi nan akan off yake. Kawai zaka zo ka danna ya koma kan wannan na ƙarshen wanda aka rubuta private DNS provider hostname. Shi zaka zo ka maida settings ɗin ya koma kamar haka. Kana maido shi kamar haka, abinda zaka zo ka rubuta, zaka zo ka rubuta dns.adguard.com kamar yadda kuke gani gashi nan. Ko zaka rubuta dns.adguard.com. So kana rubuta kamar haka, kawai ga daidai wajen da aka rubuta save nan wajen, kawai shi zaka zo ka danna wajen da aka sa save ɗin nan. So kana yin save yanzu shikenan, successfully insha Allah ka yi maganin duk wani talla da zai na shigo ma a kiran sai MX Player da sauran application na wayanka wanda kana cikin aiki zaka ga kawai talla shigo ma bagatatan idan har ka kunna data. Wannan shine hanyar da zaka yi ka dakatar da duk wani talla da yake damun ka akan wayarka. So idan wannan bidiyon ya burge ka, kada ka manta kai sharing ga sauran abokananka domin su masu ganin su amfana. Sannan ka danna alamar like. Idan a Facebook kake bibiya na, ka danna alamar follow. A TikTok ne shi ma kai following ɗina. Sannan in a YouTube ne kai subscribing, sannan kai comment idan har baka gane wani abu ba domin a warware ma. Thank you.